Ga wannan labarin, wannan matashi ya shaƙi iskar 'yanci daga gidan ajiya da gyaran hali, wato gidan yari a jihar Kano, bayan shafe tsawon lokaci da ya a gidan yarin dalilin wani rubutu da ya sanya aka kulle shi a gidan ajiya da gyaran hali. Wanda tun da farko yanda al'amarin ya faru, wannan matashi mai suna Yakubu Zakariya, wanda ake yi wa laƙabi da Bawan Allah, ɗan asalin ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano, wajen watanni 3 da suka gabata an samu wasu matasa da ake zargin sun aikata barna a ƙaramar hukumar Wudil ɗin, wanda suka shiga gonar wani mutum tare da yin ta'adi da kuma lalata amfanin gona a wannan yanki. Inda kuma daga bisani bayan wannan ne aka fara farautar waɗannan matasa da ake zargi da aikata wannan al'amari, har ta kai ga an kai gaban mahukunta akan wannan ta'adi da aka yi a gona, kamar yadda al'adar mutanen karkara take. Na idan aka taɓa maka kayan gona, ka iya zuwa gaban mai unguwa ko mai gari ka shigar da ƙorafinka. Haka kuma aka sa shela da cikiya ɗan laliban waɗancan mutane da ake zargi ko kuma waɗancan matasa da aikata waccan ɓarna. Sai dai bayan wannan ta faru, guda daga cikin matasan da suka aikata waccan ɓarna a gonakin, mai suna Aminu, ya kewaya gurin wannan Yakubu Zakariya wanda ake yi wa laƙabi da Bawan Allah, wanda aka bayyana yana sana'ar rake a yankin, ya kuma roƙe shi tare da neman alfarmarsa kan ya rubuta masa wata 'yar takarda ya kuma ba da haƙuri, wanda kamar yadda rahotanni suka bayyana, takardar da ya rubuta ita ce suna masu ba da haƙuri su ne 'yan uwan wanda suka aikata wannan ta'adi ko wannan barna a gona. Da daga bisani bayan ya rubuta wannan takarda ya tafi, kwanaki tsakani ana ci gaba da lalibe har Allah ya sa Aminu da ake zargi da ɗaya daga cikinsu ya shiga hannu, har ta kai ga an kai shi cikin gari MTD, aka kuma kulle shi a wannan guri. Sai dai a cikin binciken da jami'an tsaro suke gudanarwa har aka gano cewar har waccan takarda an rubuta. Daga nan kuma aka dawo yankin na ƙaramar hukumar Wudil tare da lalibar wannan yaro mai suna Yakubu Zakariya mai lakabin Bawan Allah, wanda aka biyo ta hannun mahukunta, wato mai gari kenan ko mai unguwa a wannan yanki. Aka kuma nemi mahaifin Bawan Allah tare da lallabar su da kuma gaya musu cewar babu abin da zai faru, shaida kawai zai je ya bayar. Haka kuma aka yi aka ɗauki Bawan Allah tare tafiya da shi gaban mahukunta, har ta kai ga shi ba an kawo shi MTD tare kuma da tambayarsa akan wannan al'amari. Aka tambaye shi ko ya san Aminu, ya bayyana cewar san bai san Aminu ba, amma a fito da shi idan ya san shi zai gane shi. Ana fito da shi kuma ya bayyana cewar ƙwarai ya san Aminu, aikin shushaina ma yake a yankin nasu. Daga nan ne kuma aka ci gaba da faɗaɗa bincike, ta tabbata cewar tabbas Yakubu Zakariya, wato Bawan Allah, shine ya rubuta waccan takarda ta ban haƙuri wacce Aminu ya nemi alfarmarsa ya rubuta masa. Bayan wannan ne kuma Aminu ya tabbatarwa da jami'an tsaro cewa wannan matashi babu ruwansa, bai san komai ba, kawai alfarmarsa aka nema ya rubuta wannan takarda. Daga nan ne kuma al'amuran suka ƙara rincaɓewa har ta kai ga an miƙa shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wanda aka yi zargin ya shafe kusan sama da wata 2 a gidan prison a jihar Kano. Aka kuma bi da hanyoyin da ake ganin za a iya bi domin kuɓutar da shi daga cikin wannan al'amari, duk da cewa ana ganin rubutu kawai yayi, ba wani al'amari ne mai girma ba. Sai dai duk yadda aka yi don a kuɓutar da Bawan Allah, abin ya ci tura, inda daga ƙarshe a daidai wannan gabar, wato kantomar riko ta ƙaramar hukumar Wudil, Bilkisu Indabo, ita ce ta shiga cikin wannan al'amarin bayan kokawa da 'yan uwa da iyaye da suka yi, suka kai mata wannan korafi a matsayinta na kantomar riko a ƙaramar hukumar ta Wudil ɗin, domin dai ta ji kansu ta taimaka ta shiga cikin wannan al'amari tunda suna ƙarƙashin ikonta. Haka dai Bilkisu ta miƙe tare da lauyoyinta ta yi duk abin da take ganin za ta iya don ganin kuɓutar da wannan yaro, duba da cewar baya daga cikin waɗanda suka aikata wancan laifi, har ta masu laifin sun tabbatar da cewar rubutu ne nasa kuma bai san me ya faru ba. Haka dai cikin ikon Allah, Allah ya bata nasara duk da gwagwarmaya da aka sha da lauyoyi, har aka samu nasarar kuɓutar da wannan matashi mai suna Yakubu Zakariya, kamar yadda kuke gani, kuma ya dawo gida tare da samun tarba daga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka tare shi da ita kanta kantomar riko, suna mai mata godiya da nuna farin ciki, har ma da masu ikirarin ta fito takarar kujerar shugabancin karamar hukumar a wannan zaɓe na ƙananan hukumomi kenan da za a gudanar a faɗin jihar Kano. Duba da irin wannan gwagwarmaya da kuma faranta musu rai da ta da farin ciki da ta sanya musu na kuɓutar da wannan matashi da dukkaninsu suka yi ittifaƙin ba halinsa ba ne, kuma ba zai aikata wannan al'amari ba, daga taimako ya shiga cikin wannan hatsari. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.